A daren da nake ta ganin wannan labaran yana yaɗa hazo na cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince zai ba da tallafin naira biliyan 2 ga iyalan mutanen da suka rasa 'yan uwansu da 'ya'yansu a wannan rigima da ya faru a satikan baya a cikin jihar Plateau State, a cikin ƙwaryar Jos, a unguwar Rukuba.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Shugaban ƙasa zai ba da tallafin naira biliyan 2, wanda faruwan abin shugaban ƙasar Najeriya ya bar Abuja, ya hau jirgi ya zo Jos, ya yi ta'aziyya, ya kwantar ma waɗanda abin ya faru da su hankali. Wani abu da shugaban ƙasa ya abu ne mai kyau. Yana da kyau a duk lokacin da kake shugaba, in abu ya faru ka yi tattaki ka zo. Sannan babu inda dokar ƙasa ta ce ka ware ɓangaren Kirista ko Musulmai, duka naka ne, kai shugaba ne. So wannan abun da Tinubu ya yi na ba da tallafin naira biliyan 2 abu ne mai kyau, kuma na ji daɗi, kuma wallahi har a cikin raina na ya farin ciki. Sai dai abu guda ɗaya ne yake damuna. Mu musulman da muke cikin garin Jos, laifin me muka wa shugaban ƙasar Najeriya? Ko kuma mu ba 'yan ƙasa ba ne? Ko kuma mu ba 'yan adam ba ne? Ko kuma mu ba ma cikin mutanen da muka zaɓe shi a lokacin da yake takarar shugaban ƙasa? Shugaban ƙasar Najeriya, bari gaya maka wani abu. Wanda ya fi kowa tallata ka a duniya, ya yadda ya ɓata da kowa domin tallanka, ya yadda a ci mutuncin shi domin tallanka, ya yadda ya hau mumbarin da Allah ya ce gaya mutane saƙon Allah da Annabi, yake ajiye saƙon Allah ya ajiye na Annabi, ya tallata ka akan wannan mumbarin, ɗan Jos ne, shine Malam Sani Yahaya Jingir. In kana da masoya, ba na tunanin kana da masoyan da suka fi 'yan Jos. Amma a cikin wannan watan azumin Ramadanan, yaran mu za su tafi kasuwa, aka tare su aka kashe su. Ina tunanin rai bai fi rai ba. An taɓa tare 'yan uwanmu za su je ɗaurin aure, sun fito daga Zaria, a cikin jihar Plateau aka tare su aka kashe su. Wasu sun taɓa tasowa daga Maulidi. In na fara irga maka irin mutanen da ake ɓaɓɓatar mana, wanda kuma muna fitowa mu faɗa saboda kar a ce saƙonmu baya zuwa. Ba mu taɓa ganin shugaban ƙasa ya zo ballantana a ɗauki wani diya a bayar ko tallafi. Ko mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ko mu ba mutane ba ne? Ko kawai Allah ya kyauta. Wannan kaɗai ya ishe ku izina. Musulman da ke cikin garin Jos, musamman na Jos North, wallahi ba ku buƙatar sai muna fitowa media muna wayar muku da kai akan kusan me kuke yi. Idan ku mutane ne ba dabbobi ba ne, in ba kwakwalwan dabbobi, kwakwalwan jakai Allah ya muku ba. Zuwa haka ya kamata ku san wane ne ku, ku san wani hali kuke ciki, ku san ana son ku ko ba a son ku. Allah ganar da mu gaskiya, Allah ya kyauta. Yanzu muke ganin wai Yusuf ɗin Muhammadu Buhari, ɗa ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya da ya mutu, zai fito neman takarar ɗan majalisa a Zamfara, a Katsina. To na rantse da Allah, da ku zaɓi wannan yaron gwara ku zaɓi Seyi Tinubu, don kowa komai ya taɓa raba mana shinkafa a takeaway a arewa. Shi fa Yusuf Buhari ba uban da ya gane Buhari na da ɗama sai lokacin da ya faɗa a fawa ba ke yi accident, aka kwashi kuɗin mu aka fita da shi ƙasar waje. Wallahi Seyi Tinubu, wallahi ya fi mun Yusuf ɗin Buhari. Wallahi Seyi Tinubu ya fi ka amfani a arewacin Najeriya. Ban taɓa ganin mutumin da Yusuf ɗin Buhari ya bashi 10,000 ba sai Baba Sadiq. Baba Sadiq da ya karɓi 10,000 ya gaya mun baki da baki ne waya da Baba Sadiq ya ce mun Yusuf ɗin Muhammadu Buhari da ya kai mai ziyara ya bashi 10,000 kuɗin Keke NAPEP. Billahi lazi yan Katsina kar ku zaɓe shi, saboda a hannun baban shi ba mu sha ba. Yawwa. Wai wai Yusuf ɗin Buhari wai zai fito ne irin ka ɗauka irin an ji daɗin mulkin babanka ne. Ka san niƙa mu da ubanka yi kuwa mu za ka fito ka rena mu wayo. Idan an zaɓe ka, ba ɗan Katsina ba ne ni, amma billahi lazi akan ka yana koma Katsina zama. To ba gware Sheyi ba? Sheyi ko babu komai kwanan nan ya raba mutane shinkafa a take away, an dafa ta da mai, ta ji mai gyaɗa. Kai uwar mai ka taɓa mutane? Banda Baba Sadiq da ya ce min Yusuf ɗin Buhari ya bashi kyautan 10,000, ban taɓa ji ka taimaki wani ba. To yan Katsina kan ku zaɓe shi.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.